Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta bayyana aniyarta ta ƙara tsaurara matakai kan faɗan daba, safarar miyagun ƙwayoyi da sauran laifukan da ke da alaƙa da su, yayin da ta karɓi baƙuncin kwamitin haɗin gwiwa na jiha kan miyagun ƙwayoyi da safarar haramtattun kaya domin ƙarfafa haɗin gwiwar yaƙi da laifuka. Shugaban kwamitin, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, tare da tawagarsa sun kai ziyarar aiki da girmamawa hedikwatar rundunar da ke Bompai, inda Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya tarbe su. Barista Muhyi ya ce manufar ziyarar ita ce gabatar da shugabannin kwamitin, bayyana aikinsa da tsarin ayyukan shekarar 2026, tare da neman haɗin kai domin ƙarfafa yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da safararsu a jihar Kano. Ya yaba wa rundunar bisa yadda take gudanar da aikin yaƙi da laifuka cikin hikima da amfani da bayanan sirri, sannan ya jaddada cewa kwamitin zai ci gaba da tallafawa rundunar ta hanyar wayar da kai, haɗa kan al'umma da tattara sahihan bayanan sirri domin rusa cibiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar. Da yake mayar da martani, CP Ibrahim Adamu Bakori ya tabbatar da shirye-shiryen rundunar da yin aiki tare da kwamitin wajen murƙushe faɗan daba, safarar miyagun ƙwayoyi da sauran laifukan da suka shafi matasa. Kwamishinan ya ce yaƙi da miyagun ƙwayoyi ba zai yi nasara ba sai an samu cikakken haɗin gwiwar hukumomi daban-daban, yana mai alƙawarin bayar da cikakken goyon baya ta hanyar ayyukan haɗin gwiwa, musayar bayanan sirri cikin gaggawa da kuma amfani da kayan aiki na musamman. Rundunar ta bayyana cewa za ta yi aiki tare da kwamitin domin kawar da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda ta ce shi ne babban abin da ke haddasa faɗan daba, musamman a cikin birnin Kano. Ma'aikata uku na Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Jihar Kano, KAROTA, sun kwanta a asibiti bayan da suka samu raunuka sakamakon harin da taron jama'a suka kai musu a jihar Kano. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne bayan wani hatsarin mota da ya janyo tarzoma a yankin, inda aka kai wa jami'an KAROTA hari yayin da suke gudanar da aikinsu. An garzaya da jami'an da suka ji rauni zuwa asibiti domin samun kulawar likitoci, kuma an ce halin da suke ciki ya daidaita. Mahukunta sun yi Allah wadai da harin tare da bayyana shi a matsayin abin da ya saɓawa doka, yayin da jami'an tsaro suka fara bincike domin gano waɗanda suka aikata harin. Jami'an KAROTA sun yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da ba jami'an zirga-zirga haɗin kai, suna jaddada cewa duk wata ƙorafi ya kamata a bi hanyoyin doka wajen warware ta maimakon a yi amfani da tashin hankali. A nan kuma, dakarun rundunar sojin Najeriya sun kuɓutar da mutum 14 da aka yi garkuwa da su bayan sun fafata da 'yan bindiga a jihar Sokoto. Rahotannin sun bayyana cewa maharan sun kai hari ne a wani yanki na jihar tare da yin garkuwa da mutane, sannan sojoji suka bazama domin bin sawunsu. An ce bayan musayar wutar, 'yan bindigar sun tsere tare da barin mutanen da suka sace, kuma dukkansu sun sami 'yanci cikin nasara. Hukumomin tsaro sun ce ana duba lafiyar waɗanda aka kuɓutar kafin a miƙa su zuwa iyalansu, yayin da ake ci gaba da farautar maharan da suka tsere. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta sanar da kama wasu mutane 11 da ake zargi da satar dabbobi, ciki har da 'yan ƙasar Nijar biyu, tare da ƙwato dabbobi 40 da ake kyautata zaton an sace a ƙananan hukumomi huɗu na jihar. Mai magana da yawun rundunar, SP Shiisu Adam, ya ce kamen ya samu ne bayan sahihan bayanan sirri da kuma kiran gaggawa daga al'umma. Ya ƙara da cewa dabbobin da aka ƙwato sun haɗa da shanu da tumaki, kuma ana ci gaba da bincike domin gano masu su da kuma gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala binciken. Rundunar ta yaba wa jama'a bisa bayar da bayanan sirri da suka taimaka wajen samun nasarar aikin, tare da ƙarfafa al'umma su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, tare da ni Saudat Aliyu Muhammad, Kano Live 24.